Al'amarin da ya samo asali a yankin Sheshe da ke nan cikin birnin Kano ya tabbatar da yadda wannan matashi mai shekaru 25 a duniya mai suna Mustapha Ismail ya hallaka wani matashi abokinsa Halifa ɗin shekaru 24 da wuƙa. Ganau dai sun bayyana cewa al'amarin ya samo asali ne a lokacin da wata cacar baki ta ɓarke tsakanin matasan biyu. To sai duk da a lokacin manya sun yunƙurin shiga tsakani, al'amarin da har ya kai ga shi wancan matashi Mustapha ya tafi gida ya ɗauko wuƙa ya kuma burmawa shi marigayin a bayansa, wanda ko kafin zuwa wani lokaci ta Allah ta kasance a kansa. A lokacin da yake bayani a hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, matashin ya bayyana cewa lallai dai abin da ya faru ya faru ne a cikin wani irin yanayi da a cewarsa shi ma kansa har ya zuwa yanzu yana da na sani.
Me sunanka?
Sunana Mustapha Ismail.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 25.
A ina kake da zama?
Sheshe.
Kai daga ganin idonka da bakinka, idonka gashi nan yayi wani kala, bakin gashi baki, da gani akwai alamun kana shaye-shaye. Gaskiya za ka gaya min me da me kake sha?
Yallaɓai, ina shan wiwi, ina shan sigari, banda su kuma ba abin da nake sha yallaɓai.
Ka kai shekara nawa kana shan wiwi ɗin?
Gaskiya ba na ce ma ba, amma na kwan biyu ina sha.
Kamar in an ce ka ƙiyasta yawan shekarun, ka kai shekara nawa kana sha?
Zan iya kaiwa shekara 3 ko 4 ina sha.
Kai shekara ka nawa?
Shekara ta 25.
Ga ka a wajen 'yan sanda, hedikwatar 'yan sanda Bompai, laifin me kai?
Kisan kai.
Ba mu labari me ya faru.
Da daddare daren Juma'a, misalin ƙarfe 7 zuwa 8, na fito daga gida, muna zaune a bakin wani mai shago ana ce mai shagon ƙwage. Shi ma Halifa yana tsaye muna kallo da ni da wani abokina a waya. Sai Halifa ya taho da gudu. Da ya taho ya nake ce mai, "Halifa, in ka fasa mana waya garin guje-gujen nan, wallahi ba zan haƙura ba." Sai yake cewa.
Shi waye Halifa?
Marigayin.
Ya kuke da shi?
Halifa abokina ne.
To ina jin ka.
Sai yake cewa in an fasa za, sai dai muka ɗan fara hayaniya ta kai har da zage-zage. Ya zagen na zage shi, sai ya naushe ni, sai ni ma na rama, sai muka kaure da rigima dai. Sai mutane irin manya na unguwa suka zo suka raba. An tsaya ana tambayar ba'asi, sai ya ɗauko abu ya buga mun. To ni ma jini da na ga ya malalo.
A ina?
Jikina haka.
Kai.
Sai ni ma na shiga gida na je na ɗauko wuƙa. Ina zuwa inda muke rigimar, yana gurin bai bar wajen ba. Sai ni ma na zo na buga mai wannan wuƙar. Sai na shige na juya na tafi kemis. To ina kemis da ni da babanmu mun je kemis, ta ga raunin jikina amma ba ta san na rama ba. Muna kemis ana ɗan yi min treatment a gurin. Sai ga yayan shi nan ya zo, sai yake cewa mun kashe, na kashe mai ɗan uwa, wane ne wane ne. To ni iya abin da na sani oga.
A ina ka buga mar wuƙar?
Ni a baya na buga mai, amma da aka zo an ce a ciki na buga mai. Sakamakon yana haka ya ɗan zauna a kan irin ɗan step ɗaya, biyu, uku na bakin shago ya haka, ya ɗan tsuguno bayan shi. To ni kuma ina towa da gudu da na fito daga gida da gudu. Kawai na gan shi a hakan na tsugune. Kawai na buga mai, ina buga mai na juya da gudu sai na yi bakin titi.
Ya kuke da kai da kake ciccije bakin nan, ya kuke da harkar daba?
Ni ba na harkar daba oga.
Kai bawan Allah.
Wallahi mai sana'a ne ni, ba na harkar daba oga.
To ai daga yadda kake magana ka gane da kuma abun da kai, ai akwai alamun cewa akwai alamun harka ta daba a ciki. Ita kanta ɗauko wuƙar ai ya danganci daba.
Oga, ni murya na a haka.
Ina jin ka.
Oga, ni murya na a haka take, ta babanmu ma kuma a haka take.
Kai kakanka fa?
Wallahi ban san kakanmu ba saboda
Wannan abin da kai akwai wani da dama da kake yi?
Oga, ai nadama tun daga sanda aka zo aka ce mun na kashe shi. Tun daga lokacin nake nadama, sakamakon me? Sakamakon ni kaina ba wai a san raina na yi ba kuma ba ina sane ba, wanda da na san haka za ta faru ba zan fito daga gida ba ma wallahi.
Ka san hukuncin wanda ya kisan kai?
To, a dai addinin Musulunci dai na san hukuncin wanda ya kisan kai.
Me hukuncinsa?
Wanda ya kisan kai an ce ɗan wuta ne.
To amma ni ba na fatan na kasance daga cikin 'yan wuta.
Me hukuncin wanda ya kisan kai?
An ce ɗan wuta ne a addinin Musulunci. To amma ni ba na fatan kasancewa ɗan wuta, shi yasa har yanzu nake ta da na sani, nake tuba ga Ubangijina akan abin da na aikata.
Sai dai a cewarsa, kakakin rundunar 'yan sanda na Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa wannan matashi yana hannunsu kuma za su ci gaba da bincike, har ma dai gargaɗi matasa da a dinga kai zuciya nesa.
Ranar 26 ga watan 12 na wannan shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 8:30 na dare, mun sami kira na gaggawa daga unguwar Sheshe a nan cikin garin Kano akan cewa wani matashi mai suna Mustapha Ismail, ɗan kimanin shekaru 25 da ke wannan unguwa ta Sheshe, ya caka wa abokinsa wuƙa mai suna Halifa Tijjani, ɗan kimanin shekaru 4 a bayansa. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan unguwa da gaggawa, inda aka ɗauki Halifa cikin jini aka garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda likita ya tabbatar da cewa fa ya rasu. Yanzu haka dai wanda ake zargi mai suna Mustapha yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda a Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda daga tambayoyin farko bai yi wata wata ba ya tabbatar da cewa shi ya je ɗauko wannan wuƙa a gida ya caka masa a baya saboda wani rigima ya haɗa su. Zuwa wannan lokaci ana gudanar da bincike, kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu. Muna amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman matasa, ana kaiwa zuciya nesa. Don abu ya haɗa ku da mutum, kar a ce za a ɗau wani makami a amfani da shi, wanda amfani da makamin ko wani abu makamancin haka sai ya haifar da babban abu irin wannan. Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi kyakkyawan shiri domin gudanar da tabbatar da tsaro yayin bikin sabuwar shekara ta 2026 da take zuwa. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ta ci gaba da tsare-tsare na ganin cewa an kammala komai na bukukuwan sabuwar shekara lafiya an kuma gama lafiya. Wannan rana mai girma kwamishinan 'yan sanda ya kirawo mitin da dakarun jami'an 'yan sanda na tsaro da suke aiki a wannan jiha ranar 29 ga watan 12 na wannan shekara ta 2025 domin ƙara duba matakan tsaro da aka ɗauka wannan lokaci da yake zuwa na sabon shekara. A wannan lokaci, a wannan taro da mai girma kwamishinan 'yan sanda ya yi, ya yaba da dakarun 'yan sanda ganin yadda aka ba da tsaro lokacin Kirsimeti da ya wuce na ƙarshen wannan shekara ɗin. Haka zalika kuma ya ƙara ba da umarnin ƙara faɗaɗa sintiri lungu da saƙo na cikin jihar Kano baki ɗaya da kuma ci gaba da tattara bayanan sirri domin magance duk wani yunƙuri na aikata laifuka. An tanadi tsaro da ya kamata a ko'ina a faɗin jihar Kano. Sannan kuma za a ci gaba da sintiri a kan tituna da cikin gari da cikin unguwanni. Sannan za a ƙara jami'an tsaro domin ba da hannu a kan tituna da kuma jami'an tsaro na sirri domin tattara bayanai da magance duk wani yunƙuri na tada wato laifuka. Haka zalika an ƙara jan hankali al'umma da aka sanya ido duk inda aka wani motsi ko hanzari wani ba da shi ba, kada a yi shiru, a sanar a ofishin 'yan sanda da ke kusa. Sannan kuma ana jan hankalin al'umma kada mutum ya ɗauki wani abu wanda zai kawo zargi, wanda kuma in an gani ya kamata a sanar da jami'an tsaro. A ƙara sanya ido duk inda aka ga wasu baƙin fuska da alamun cewa yunƙurin masu aikata laifi ne ko wani abu makamancin haka, to a yi ƙoƙari a sanar da 'yan sanda da ke kusa. Sannan kuma an hana duk wani nau'i na tuƙi ga ƙananan yara, gudun wuce sa'a, tuƙin ganganci, sannan kuma da kilisa ta doki. Sannan kuma amfani da knockout ko in ce fireworks ko bangas wanda ake jefawa ake tsoratar da mutane, an hana gaba ɗaya. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD na ƙara godiya gaba ɗaya al'ummar jihar Kano na haɗin kai da ake bayarwa. Duk inda aka wani motsi ko hanzari wanda ba a da shi ba ko kuma akwai zargi, za a iya kiran 'yan sanda na jihar Kano a lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926.
Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Allah ya kai mu sabuwar shekara lafiya ya kuma tabbatar mana da alkhairin da ke cikinta. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adam Bakori PhD.